To fa masu kallon mu da sauraron mu, sai dai ku ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku cikakken shirin gidan sarauta. To fa an yanka ta tashi, ya ce Ma'azzam farin cikinsa muradinsa ya cika. Ganin ya ce mai Yarima ya masa alkawari, ya ce mai muddin idan yana raye zai aura mai Badariya. To fa a cikin shirin na mai dogon zango, wata kwan gidan sarauta zangon ƙarshe. Ganin ya ce Yarima ya yi jawabi akan cewa fa Ma'azzam ya kwantar da hankalinsa. Ganin yacce za a aura masa 'yar gidan Tafida, wato kwan Badariya. To fa sai dai gidan Tafida ta sace wa Ma'azzam zuciya, ganin yacce Ma'azzam ya karkata soyayya zuciyarta. A yanzu mai martaba ya yi umarnin cewa fa a kira masa Tafida, ganin ya ba shi umarnin cewa fa 'yar tasa a wane matashi take. To fa masu kallon da sauraron, idan ba za ku manta ba, a baya dai Badariya ta sace wa Ma'azzam zuciya ganin yadda ta shigo ta. To fa sai dai Ma'azzam ya karkata zuwa soyayyarta, amma dai a yanzu Yarima ya masa alƙawari. To fa tabbas a yanzu lamari ya riga ya rikice, ganin yacce Ma'azzam Yarima ya yi umarnin cewa fa aura masa Badariya. To fa sai dai mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu ganin muna ɗora muku cikakken shirin gidan sarauta. Ganin yacce a yanzu fa Prince Bello fa farin ciki ya kama shi. Ganin yacce a yanzu tsohuwar matarsa, wato kan Bintu, Yarima ya yi umarnin cewa fa a dawo da ita gidan mijinta. Ganin yacce komai na gidan sarauta ya dawo. Sai dai Fa'iza dai baƙin ciki ya ishe ta, ganin cewa fa a yanzu fa Bello idan ya ce zai dawo da Bintu fa ba ƙaramin tashin ɓauna za a yi a cikin shirin na mai dogon zango ba. Sai dai mai sauraro, kai a ganin ka yanzu idan yanzu Bello ya dawo da Bintu, me za ka ɗauki Fa'iza? Ganin cewa fa Fa'iza kishi ne zai kashe ta ko kuma rataye kanta kawai za ta, ganin yadda ta yi sanadiyar kashe ɗan da ke cikin Bintu. Amma a halin yanzu mai shadda ya mana alƙawarin ganin cewa fa shirin na mai dogon zango, wato kan gidan sarauta, yana nan tafe, ganin yadda za a ɗora mana shi a cikin wannan satin. Sai dai a yanzu masu kallon mu da sauraron mu, sai dai ku ci gaba da bibiyan mu ganin mun kawo muku cikakken shirin. Amma mai sauraro, muna mai roƙonka, idan wannan ne kasance shigowar ka ta farko wannan tasha mai albarka, muna mai roƙonka ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai mai sauraro, ka ci gaba da bibiyan mu ganin mun kawo muku cikakken shirin gidan sarauta. To fa ana wata ga wata, ganin yacce yanzu rikici ya ɓalle a bayan fage, ganin yacce tsakanin dambe tsakanin Fa'iza da tsohuwar matar Bello, wato Bintu. Ganin yacce Fa'iza ta tura wasu ɗimbin mutane 'yan ta'adda da ta tura su ganin su yi kidnapping ɗin Bintu. Sai dai a yanzu hanyar su ta tafiya gidan su Bintu suka yi saɓani. Ganin Bintu ita ta bi ta gabas, su kuma sun bi ta arewa. Yanzu rikicin ya riga ya ɓalle a cikin shirin na mai dogon zango, wato gidan sarauta. Ganin yacce a yanzu Fa'iza ta yi mummunan hari, ganin cewa fa da a gaggauta a kawo Bintu ganin a yi kidnapping ɗinta. To fa mai sauraro, kai me za ka ce wannan baƙin cikin na wajen Fa'iza?